To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Auren Zumunci wanda Rahama A. Muhammad ta wallafa. Kuma idan masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji irin firar da ake a tsakanin Abdullah da kuma Haniya, da yake ce mata, "Haniya, ina so ki zamto mai kulan mun da kanki a duk inda kike, don ina kishinki, ina kishin wanda ya nuna yana son zai aure ki. Duk wanda ya nuna haka ya yi babban kuskure a rayuwa. Haniya ma isa ya ƙwace minki. Ina so ki taya ni kishin kanki, ki zamto mai suturta jikinki ba tare da kin bayyana a ɗakin ki ba wani ya ganki. Hakika Haniya, da zan iya juya ki, da na yi umarni a gare ki ki riƙa sa ƙaton hijabi tun daga sama har ƙasa, sannan ki rufe min kyakkyawar fuskar ki da niƙab, ya kasance ni kaɗai zan riƙa ganin kyawun fuskarki. Da za ki iya min haka da na ji daɗi." Muka ji Haniya ta ja doguwar ajiyar zuciya ta ce, "Yaya na, kai mijina ne in Allah ya yarda. Ka daina shakkar ganin dan baka aure ni ba, ba za ka iya kafa doka a kaina ba in bi ka. Abdullah, shirye nake da ɗaukar duk wata doka da ka kafa min in dai addini ya amince da ita. Sanya suturar mutunci babban gata ka yi min, don haka ban ga illa ba akan wannan abu." To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ya yi murmushi ya ce, "Na gode miki Haniya, wannan abin da kika nuna min ya nuna min cewa na yi sa'ar uwar 'ya'ya ta gari tun da kika fara amincewa da dokokina. Godiya gare ki Haniya, ni zan tafi gida." Haniya ta kalle shi ta ce, "Tun yanzu za ka tafi? Gaskiya ka bari sai an jima, ban gaji da ganin ka ba." "Haka ne, ni ma kin san ba zan taɓa gajiya da ganin ki ba. Idan ina gaban ki ina kasancewa cikin nishaɗi mara adadi. Dole za ta sa in rabu da ki yanzu in tafi gida, saboda hajiyata tana gida yanzu ita kaɗai, ba wanda zai taya ta hira. Ki yi mun uzuri in tafi gida, hankalina ya koma wajen mahaifiyata. Ki gaida mutan gidan naku, ki ce ina gaida Umma." Haniya ta ce, "Ba zan faɗa mata ba." Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Saboda tun da muka fara ƙauna junanmu Umma ta zama sirikarka, ka daina shiga gidanmu wai kai kunya." Abdullah ya yi murmushi ya ce, "Haniya, dole in ji kunyar Umma mana tun da na ce ina son yarta." "To kai ba ɗan gida ba ne? Ka riga ka san komai, me abin jin kunya? Ko kai baƙo ne?" "A ni ɗan gida ne. Washin ma in tambaye ki mana, Umma ta san da maganan muna son junanmu?" Sai ta yi dariya ta ce ba ta sani ba. Ce, "Subhanallahi, ki ce shirme muke yi, Abba da Umma ba su san halin da muke ciki ba. Me yasa muke faɗa musu ba? Ni dai kunya nake ji." "Ashe kin ma fi ni kunya, tun daga shi kin kasa faɗa wa su Umma, ni ko wani lokacin ma a gaban hajiyata nake bugo miki waya." Sai ta zaro ido ta ce, "Kai Abdullah, baka jin kunya?" Ya ce, "To kunya mi zan ji? Hajiya ta ce fa akwai kyakkyawar fahimta tsakanina da ita. Duk abin da ya dame ni ko me zan je na sanar da ita halin da nake ciki, ta bani shawara." Eh, wannan haka yake. Za su yi sallama kenan da Haniya, sai ga abban Haniya ya shigo da motar saget ɗin gidan. Ya yi fakin ɗin motar. Alhaji Zakari ya fito, fuskarsa ba yabo ba fallasa, ya kalli Haniya, sannan ya yi wa Abdullah wani irin kallo. Gaban Abdullah ya yanke ya faɗi ganin irin kallon da abban Haniya ya yi musu. Alhaji Zakari ya iso wajensu, sai suka yi sauri suka durƙusa a gabansu suna yi masa sanda zuwa. Ya amsa fuskarsa a murtuke. Haniya ta kalli abban nata ta ce, "Abba, yaya Abdullah ne." Alhaji Zakari ya ce, "Na gane shi ai, hira kuke yi ko?" Haniya ta yi shiru. Ya ce, "Allah ya taimaka." Sai wuce ya shiga cikin gidan. Jikin Abdullahi ya yi sanyi ganin irin abin da mahaifin Haniya ya yi musu, gaskiya bai ji daɗi ba. Haniya ita ma ta fahimci yanayin Abdullah bai ji daɗin abin da abban ta yi masa ba, sai ka ce bai san shi ba ya yi masa kallon banza haka, ita ma bata ji daɗi ba.
Abdullah ya ce, "To Haniya, ni zan wuce gida, sai mun haɗu a waya." Haniya ta ce, "To." Suka yi sallama da Abdullah, ya hau motarsa ya tafi, ita kuma ta shiga gida. Tana shiga ta tarar da mahaifinta Alhaji Zakari yana ta kaiwa da kawowa a falonsa, yayi nan yayi can, ya dunkula hannayensa a bayansa, kana ganin sa ka san akwai abin da yake damunsa. Haniya ta shiga falon ta yi sallama, abbanta ya kalle ta da sauri, ta ce, "Sanda dawowa, Abba." Ya ce, "Yawa, Haniya." Alhaji Zakari ya zauna akan kujera ya kalle ta ya ce mata, "Me yake tsakaninku da Abdullah?" Kunya ta kama Haniya, ta rasa abin da za ta ce wa mahaifinta. To ganin ta kasa magana ta yi shiru, Alhaji Zakari ya fahimci abin da yake tsakaninsu da Abdullah. Ya kira sunanta ya ce, "Haniya." Ta ce, "Na'am, Abba." Ce, "Ki natsu ki tsaya ki ji abin da zan faɗa miki." Ta ce, "To Abba, ina jin ka." Gabanta ko sai faɗuwa yake yi, addu'a take yi Allah ya saba cewa zai raba ta da Abdullah ba. Alhaji Zakari ya ce, "Abdullahi cewa yana son ki?" Haniya ta daga kai da sauri. Alhaji Zakari ya ce, "Ina so daga yau sai yau kar in kuma ganin ki da Abdullah kuna zance. Ba zan ba shi auren ki ba, na yi miki miji tun da dadewa." Sai Haniya ta dafi ƙirji ta ce, "Abba, Abdullah ne fa. Abba, na yi tunanin zaka so Abdullah fiye da kowa. Abdullah fa ɗanka ne." Tsawa Alhaji Zakari ya daka mata, nan take Haniya ta gigice. Ya ce, "Ke za ki sanan mun da Abdullah ko waye ban san shi ba? Tun kafin ki zo duniya na san Abdullah ko shi waye. Na san asalin Abdullah, shi yasa kika ji na ce ba zan baki shi ba. Ina so ki bi umarni na, idan kika ƙi ji ba za ki gani ba." Haniya ta kalli mahaifinta ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Abuwan abana, na san kai mai so na ne, ba za ka hana ni abin da nake so ba sai da dalili. Na san kuna son kwanciyar hankali na, a yadda kuke so na ba za ku ki bani abin da nake so ba don samun kwanciyar hankali na. To Abba, Abdallah fa ɗan uwanka ne, na san idan babu wani dalili ba za ka ki bawa Abdallah aure na ba. Abba, dan Allah dan Annabi ina so ka sanar da ni dalilin da yasa kake so ka raba ni da Abdallah. Idan na ji dalilin da yasa kake so ka raba ni da Abdallah dalili ne mai ƙarfi, zan iya rabuwa da shi tun da na ji illarsa. Idan ko Abdullahi bai da wata illa kake so ka raba ni da shi, Abba, ina roƙonka don Allah don girman zati ka banni da Abdallah. Kar ka ce za ka raba ni da shi, ka ji abbana?" Wani irin kallo Alhaji Zakari wa Haniya. Hakika bacin tsananin ƙaunar da yake yi wa yarsa, da a lokacin da ta yi masa wannan tambayar sai ya rufe ta da duka. To ba zai iya sa hannunsa ba ya daki yarsa akan Abdullah. To wani ya gani irin kallon da mahaifinta ya mata ya sa ta yi sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ya ce mata, "Haniya, kin san ku kenan ‘ya'yana guda biyu a duniya, daga ke sai yayanki Shamsuddin nake da ku a duniya ko?" Ta ce, "Haka ne Abba." "Kin san yana son abin da kuke so, duk abin da naga kuna son sa, in dai ina da halin da za ku mallake abin, ina iya bakin ƙoƙari na dan ganin kun mallake abin. To tun da kika gana ce ki rabu da Abdallah akwai dalili, haka kawai ba zan ce miki ki bar Abdallah ba. Dan dan uwana ne Alhaji Ahmad. Ko a wani wajen Abdallah yake neman aure, kin san ni ne zan tsaya masa, zan yi masa jagoranci in zama waliyinsa, balle kuma iyata yake so. Tun da kika ji na faɗi haka kin san akwai dalili." Ta ce, "Don Allah Abba, ka faɗa min dalilin." Alhaji Zakari ya ce, "Ki kwantar da hankalinki Haniya, zan faɗa miki dalilin da yasa ba zan bari ki auri Abdullah ba, ki yi haƙuri, kin ji bebi na?" Haniya ta ce, "To abbana." Ta tashi ta tafi ɗakinta ta je ta kwanta a kan gado. To Abdullah yana zuwa gida ya samu hajiyarsa a zaune a falo tana kallon talabijin. Ya yi sallama ta amsa, ya je ya zauna kusa da ita ya ce, "Hajiya, ya gida?" Ta ce, "Lafiya kalau abbana, daga ina kake haka aka ci kwalliya?"
Abdullahi ya yi murmushi ya ce, Hajiya ta daga wajen Haniya nake. Ta ce, daman ko da gani na san wannan kwalliya ta Haniya ce, ka baro ta lafiya? Lafiya kalau Hajiya. Ya su umman Hajiya? A ban shiga gidan ba. Sai ta kalle shi ta ce, saboda me baka shiga gidan ba? Kuma a ina kuke yin zancen? Abdullahi ya ce, a haraba gidan muke yi. Hajiya Bilkisu ta ce, amma Abdullah ka cika shirme, sai ka ce bako ba za ka shiga cikin gida ba ku yi zancen sai ku tsaya a waje? Abdullah ya ce, wallahi kuwa Hajiya ina so sai magana ta yi nisa tukun sannan sai in fara shiga gidan. Wani irin sai magana ta yi nisa za ka fara shiga gidan kamar wani bako? Abdullah ya ce, Hajiya mu bi abin a hankali tukun. Hajiya Bilki ta ce, shi kenan abbana, Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri. Ya ce, amin hajiya ta. Suna cikin hira sai ga Abdulrahman sun shigo gidan shi da Abdulrahim. Kowanne hannunsa riƙe da leda cike da kayayyakin ci an kawo wa Hajiya Bilki na albarka. Abdulrahman ya ce, ka ga autan Hajiya, ko da yaushe kana kusa da Hajiya kamar kai kaɗai ne ɗa. Hajiya Bilkisu ta yi dariya. Abdullah ya ce, Hajiya ta sun samun ido fa da yawa, ko ina ruwansu da ni oho. Hajiya Bilki ta ce, rabu da su a bana, su yi ta yin surutun su sa gaji su bari. Abdulrahman da Abdulrahim suka durƙusa suka gaida Hajiya Bilki, ta amsa musu cikin jin daɗi. Suka ba ta ledar da suka shigo da ita, ta ce Allah ya sanya albarka, suka ce amin. Abdullah ya ce, Hajiya Allah ya sani zan gaje ki wajen 'ya'ya, ina son naga ina da 'ya'ya da yawa kamar ki. Idan muka taru gaba ɗaya a gabanki muka zauna muka sake a gaba, abin yana burge ni sosai. Hajiya Bilki ta yi murmushi ta ce, Allah ya baka abana, idan ya baka 'ya'yan kuma Allah ya shirya maka su amu. Ya ce, amin Hajiya. Ta ce, idan kana da 'ya'ya ba shiryayyu ba, ba za ka taɓa jin daɗin 'ya'yan ba. Don haka kowane lokaci idan za ka roƙi Allah, ka yi addu'a Allah ya baka 'ya'ya masu albarka, shine jin daɗin rayuwa. Yi wannan haka yake hajiyanmu, a taya mu da addu'a Allah ya ba mu 'ya'ya masu albarka. Amin. Ta ce, ana nan ana yin muku, duk sanda na yi sallah ina yi muku addu'a. Ya ce, mun gode hajiyanmu. Hajiya Bilki ta ɗauko sandarta tana dogarawa tana kewayawa harabar gidan don tana so ta motsa jikinta, ta gaji da zama. Sandar da take dogarawa ma kanta abin kallo ce, da ganin sandar mai tsada ce, ta sha kayan ado sai kyalli take yi. Adon sandar kamar da zinari aka yi shi. Gaskiya sandar ta haɗu. Super Holland ce a jikinta, duk da ta tsufa idan ta yi kwalliya tana yin kyau sosai. Abunka da mutum kyakkyawa, don lokacin kurciya Hajiya Bilki an yi kyau sosai. Taku take yi a hankali kamar wata sarauniya ko gimbiya. Tana cikin kewaye gidan Abdullah ya zo, ya ce, Hajiya ta, na shigo na duba ɗaki ban ganki ba, ashe kina nan. Hajiya Bilki ta ce, ina nan abbana, na gaji da zaman shine na ce bari in tashi in wasa ƙafata. Abdullahi ya ce, Hajiya, ai za ki gaji da yawa idan kika ce gidan nan za ki zagaye gaba ɗaya. Ta ce, abbana tun da ba unguwa nake zuwa ba, bar ni in tattaka ko na ji daɗi. Ya ce, Hajiya, tun da so kike ki wata ya taho mu je in zagaya da ke gari. Ta ce, a banni kawai abbana, nan ma ya isa. Abdullahi ya bi bayanta suna tafi suna hira. Hajiya Bilki ta kewaye gidan sau uku sannan ta ce ta gaji. Suka tafi lambun gidan suka je suka zauna, sun zauna kenan wayar Abdullah ta yi ƙara. Da ya duba sai ga sunan Haniya. Ya kira sunanta ya ce, Haniya ranke daɗe gimbiya. Ta ce, tare da naka sadauki na. Suka gaisa. Abdullah ya ce, Gimbiya, an na zama sadauki a wajen ki tun yanzu? Ta ce, ai kai baka sani ba, na baka mukamai da yawa a wajena, sauran ba za ka sani ba sai ranar da Allah ya sa na zama mallakinka. Ya ce, to Allah nuna mana wannan rana. Ta ce, amin. Sai Haniya ta yi shiru. Ya ce, ina jin ki gimbiya, ya kika yi shiru? Ta ce, fushi fa nake da kai yayana.
To laifin me ne miki, Gimbiya? Ban sani ba. Ai yanzu zan sanar da kai. Ina jiran ki a faɗa min laifina. To yau kwanan ka nawa baka zo wajena ba, kuma yau baka bugo min waya ba, ka manta da ni. Wa ya ce miki na mance da ke, Gimbiya ta? Kina cikin raina, Gimbiya, ban manta da ke ba. Idan zan iya mancewa da ke, to zan iya mantawa da kaina. Dalilin da yasa ban bugo miki waya ba, Abba ne ya ce in bi shi ofis ɗinsa, akwai aikin da zan rage masa, ayyukan da yawa. Tun safe ban samu na dawo gida ba sai yanzu. Kin ga ko abinci ma ban ci ba. Ayya habibi na, ka kai har kamar yanzu baka ci abincin rana ba, me ya hana ka cin abincin a can ofis ɗin? Ya ce, "Baby, ba na iya cin abinci a gari, na fi so duk inda nake na dawo gida na ci abincin hajiyata. Kin san hajiyata ta iya girki sosai, da fatan ke ma za ki riƙa min girki mai daɗi." Idan wajen girki ne, kar ka samu damuwa yaya na, babu matsala. Ki ce zan zama ɗan gata a wajenki. Kai dai kawai kai fatan Allah ya kai mu lokacin. Kin san wani abu? Haniya ta ce, "A'a." Ya ce, "A kusa da hajiyata nake miki wannan maganar, kuma na ƙaru loudspeaker sosai tana jinki." Kai Abdullah, ka ce tana jin abin da nake cewa, don Allah me yasa ka yi min haka? Eh, dariya ce, kunya kike ji? Ta yi shiru. Ya ce, "Sorry Gimbiya, hajiya ta ba suruka ta ɗauke ki ba, ki daina jin kunyar ta, kin ji ko baby na?" Haniya ta ce masa, "Ina jiran ka yau ka zo, ina so za mu yi magana da kai, amma ba gida za ka je ba." Sai Abdullahi ya ce, "Ina kuma za mu haɗu?" Haniya ta ce, "Gidan ya Shamsuddin za mu haɗu." Ko me dalilin da yasa kika ce kana zo gidanku mu yi zancen a nan? Ta ce, "Kar ka samu damuwa, idan ka zo za ka ji ko me." Abdullahi ya dage fa sai ta faɗa masa dalilin da yasa ta ce ba za su yi zancen a gidansu ba. Haniya ta rasa yadda za ta yi, dole ta faɗa masa. Ta ce, "Saboda abbana baya so ina yin zance." Masu aro, assalamu alaikum.